Haka idan Allah ya hana ka mulki a wannan al'ummar, wallahi Allah ya taimake ka. Domin wannan al'umma ce shugabannin ta mafiya yawa azzalumai ne, barayi ne, macuta ne. Kuma zai wahala ka je ka shiga cikin su baka zama irin su ba. Sai dai jarrabawa ce, kuma Allah ne yake bada mulki. In kana son mutum Allah zai bashi, in ma baka son sa Allah zai bashi. Sai dai in Allah bai nufa ya bashi. To da haka wani fito ce shi ba zai zaɓuwa da ba shi kaza kaza, wannan ra'ayinka ne. Mu ra'ayinmu shine in ga Ahlus sunna ya fito mai tsoron Allah, to za mu zaɓe shi akan kujera sama da kowa. Amma an tsaya ga ɗan ɗariƙa ga Kirista, to mu kuma za mu zaɓi ɗan ɗariƙa, domin ɗan ɗariƙa musulmi ne, ba za mu zaɓi arna ba. Ba za mu zaɓi arna ba. Mu wannan shine ka'idar mu. Ko ba za mu sauka da kan wannan ba. Shi sa Ahlus sunna ba su taɓa sauka akan wannan ba. Amma su suna gina komai ne ba akan ka'idar addini ba, suna gina komai ne akan gaba da kiyayya. Kuma in ban da lalacewar ku, mu fa tun 1978 kuke gaba da adawa da 1978. Da can akwai Ahlus sunna ɗaiɗaiku, aka zo aka fi ƙungiyar Izala a 1978 suka fito suna faɗa da ita. Da gaba ɗaya in ana so a yi sallah sai dai a je Brigade. Ana ake sallah, sai dai a je masallacin Aminu Din, sai dai a je BUK. Amma dan Allah kalle da muka yi kaka gida a Kano. Ba wata kusurwa da za ka je ba za ka ga masallatanmu ne na Juma'a, masallatan ne na kam salawat. Kuma abin da zai burge ka shine su duka masallatansu tsofaffi ne, suna karanta huɗu ba aina Fir'auna wa ana Hamana. Amma mu kuma namu matasa ne, muna hawa za mu ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wanda wannan yana ma za a daɗe ana yi. Idan wani malami ya shekara a cikin su ya shekara 90 yanzu yana huɗu ba, kaga wannan yana nuna kamar ni zan ƙara shekara nawa kenan, 50 ko 60. Allah ta'ala shirin. Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Sai Allah ta'ala ya ce
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Qul ga ya musu ya ma'aikin Allah. Man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Waye yake azurta ku daga sama, waye yake azurta ku daga ƙasa? Amman yamliku as-sam'a wal absar. Ko kuma wane ne yake mallakar jinku, yake mallakar kuma ganin ku? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Kuma wane ne yake fitar da rayayye daga cikin matacce, ya fitar da matacce daga cikin rayayye? Wa man yudabbiru al-amr. Wane ne yake juya al'amura, waye yake gudanar da al'amura? Fa sayaquluna Allah. Za su ce ma Allah ne yake wannan, su kafaran da kansu. Fa qul, ta gaya musu, afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ku kadaita shi ba shi kadai? Fadhalikumullahu rabbukumul haq. Wanda yake yin waɗancan abubuwa da muka ambata shine Ubangijinku Allah, shine Allah rabbukumul haq, Ubangijinku na gaskiya. Duk wani wanda kuke bautata ba na gaskiya ba. Ubangijinku na gaskiya shine Allah. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ai ba wani abu bayan gaskiya sai bata. Fa anna tusrafu, ta yaya ake karkatar da ku? Kadhalika haqqan kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu. Kamar yadda waɗancan aka kafa musu hujjoji suka ƙi yarda, Su bautata wa Allah shi kadai. To kamar haka ne haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu, ma'ana kalmar Ubangijinka ta tabbata akan waɗanda suka kafirce wa Allah, suka fasikance wa Allah, annahum la yu'minuna, cewa ba za su yi imani. To a nan Allah yana da wata ka'ida. Ka'idar shine Allah yakan gaya ma rububiyarsa dan ya ja hankalinka zuwa ga uluhiyarsa. Ma'ana Allah zai gaya ma aikin da yayi dan ya hana ka bautata wani, ka bautata masa shi kare. Misali, Allah ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, sai ya ce fala taj'alu lillahi andada. Shine wanda ya shimfiɗa mu ƙasa, ba wani tsandori. Kalle yadda kowa ya zauna comfortably a nan gurin, ba wanda yake jin wani abu na tsokanar ta ƙasarsa. Was sama'a bina'an, Allah ya gina mana sama ba tare da ya sa dirka ba. Kai ko in za ka yi sama, duk kankanta sai ka sa dirka. Kalli dan masallacin nan, dirka nawa ce banda ta cikin katanga? Ina jin iya cikin masallaci za ka ga shayi, amma Allah ba dirka ko ɗaya gina saman ya daga saman, ya gina saman duniya. Daga sama kuma wa anzala minas sama'i ma'a, daga sama ake zubo da ruwa, amma saman ba ta lalacewa. Kai ko yanzu gidan kana ganin ruwa fara shigowa ta sama, ka san an samu matsala. Wannan abincin fa wannan ruwan fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, da shine Allah yake fitar muku da abinci da tsirrai da kayan marmari dan ya zama arziki, abinci a gare ku. Kaga bayan Allah ya faɗi wannan aiki sai ya ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Kaga Allah ya gaya ma shi sa malamai, al-Imam Ibn Kathir da wani sa suke cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya halicci waɗannan abubuwan da muka lissafa, huwa al-mustahiqqu bil ibada, shi kadai ne ya cancanci abota masa. Kaga rububiyya Allah ya kawo, sai kuma ya kai ka zuwa ga mai uluhiyya. To nan ma sai Allah ya tambaya, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa? Kaga Allah ne. Wa yake mallakar jin ku da ganin ku? Yau Allah ya ce ɗin nan mu zama kurami, akwai wanda ba zai zama kurami kurmo ba? In nan gurin Allah ya ce duka mu zama kami, ba sai mun zama ba? To shi Allah shi yake mallaka ke. Wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, wane ne yake fitar da rayayye daga jikin matacce, ya fitar da matacce daga cikin rayayye? In an ce rayayye daga cikin matacce, ai ko matacce ne, amma sai a fitar da kaza daga cikinsa, kaga zai ɗauki wannan. Kafiri matacce ne. Aw man kana hayyan, aw man kana maitan fa ahyayna. Kaga kafiri matacce ne, amma ga fitar da musulmi daga cikinsa ba, kaga an fitar da raye. To waye yake yin wannan ayyuka? Kuma waye yake fitar daga matacce daga rayayye? Kaga kaza ta fito da kwai, kaga kafiri ya kawo musulmi, ko kuma ce ga musulmi ɗansa ya fanɗare. Kaga rayayye, matacce daga cikin rayayye. To duk waye yake yin wannan aiki? Waye yake juya al'amura? Allah ne. Daga kaza zuwa kaza, ana rani aje damuna, ana dare a zo rana. Kana da kuɗi, bayan shekara 10 ka dawo baka da ko sisi. Duk Allah ne ya ji wannan al'amarin. Kana da lafiya ka dawo baka da lafiya, kana da baka da lafiya ka dawo mai lafiya. Ba wanda yake gudanar da al'amuran duniya da na al'umma gaba ɗaya sai wa? Shine Allah. To a nan Allah da kansa ya tabbata ya ce fa sayaquluna Allah, za su ringa cewa Allah ne. Na Allah mun gane? Malam ya ce man dalladhi yunzilu minas sama'i ma'anil matar. Man dalladhi yunzilu minas sama'i ma'al matari, wa yake saukar da ruwan sama daga sama? Allah ne. Shine arziki. Fa yashqu al-ardha shaqqa, in ruwan ne sauka sai Allah ya tsaga mana ƙasa. Bi qudratihi, da ikon sa, wa mashi'ati, da kuma ganin damar sa. Fa yukhrij minha, kamar can da ya ce falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Mu muka zubo da ruwan, mu muka tsaga ƙasar. Bayan mun tsaga, fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hadaika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Kaga Allah ne yake wannan. To duka wannan za su ce Allah ne yake. Shi ya ba mu ƙarfin gani. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. In Allah ya so sai ɗauke idan da jin. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum. To bayan Allah ya ce wa man yudabbiru al-amra, yana nufin man biyadihi malakutu kulli shay. Waye Ikon komai yake a hannunsa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi wa huwa al-mutasarrif. Allah shi yake rinjaye, ba a rinjaye, shi yake gudanar da al'amura. Al-hakimu alladhi la mu'aqqiba li hukmi. In Allah ya hukunci, ba wanda ya sai bibi hukunci sai ce ba daidai ba ne. Nan kuwa ka je ƙaramar kotu, za a je daga nan za a je har Court of Appeal, daga Court of Appeal za a je har Supreme Court. Ita kuma Supreme Court ta zama kotun Allah ya isa. In an yi adalci, Allah ya isa ka ba za ta bi su ba. In sun yi zalunci, kai musu Allah ya isa, Allah ya isa sai ta bi su. Shi ko Allah ba za a mai wannan ba, domin duk abin da Allah ya adalci, Allah baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah bai zalunci da kwayan komai. Da haka duk abin da Allah ya yi adalci, amma sauran masu hukunci ba za su yi daidai, za su yi ba daidai ba, za su yi zalunci, za su yi adalci. In sun yi adalci sun kuɓuta, in sun yi zalunci kuma sun wasu sun taka kaya. Da mun gane? Da haka mulkin sammai da ƙasai duka na Allah ne. To za su ce ai Allah ne yake wannan. Kafirai ne ba za su ba da wannan, su ce Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakkara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Wannan shine rububiyya. Duk wani aiki na Allah in ka tambaye su yake, za su ce ma Allah ne. Amma tauhidul rububiyya kadai baya shigar da mutum musulunci, sai an hada da uluhiyya, shine tauhidul ibada, sai an tabbatar da la ilaha illallah. To shine sai ce ga ya musu: afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Afala takafuna minhum, ba za ku ji tsoron Allah ba? An ta'budu ma'ahu ghayrahu bi ara'ikum wa jahlikum, ku daina bautatawa wani tare da shi saboda ra'ayinku da jahilcinku. Duk haƙƙin Allah ku bawa Allah. Shi sa za ka samu dukka wannan nama jama'u, ba wata jama'a da za ka samu suna kaɗaita Allah irin Ahlus Sunnati wal Jama'a, irin Izala, babu. Su ne suke gudanar da rayuwa akan tauhidi, akan imani, amma kowa sai ka je na kunji kunji. Dala mun gane? Za ga wasu na cewa su abin da yasa ba za su rabu da shehunan nan ba, tsoro suke kawo wani bala'i ya faɗa musu. To haka wannan ai akwai batan basira. Mutum da muka taso muka ce ba ruwanmu da su, to me yasa mu ba kullum sai dai mu yi fari mu yi kyau ba? Kai mana dan tun da muka taso muka ce in dai wani shehi ne da ake bauta, ba mu ba shi. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, ba mu ba. Amma har yanzu muna rayuwa cikin kwanciyar jin daɗi. Kai ma ka rabu da su, ka riƙe Allah kawai, ka bi manzan Allah kawai, sai ka shiga aljanna, sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yake makirai ne su, sun san ɗariƙa ne baka so da Shehu ne, amma sai su ma shaida su ce baka san annabi. Sun san aka ce wani baya son Shehu kaza, to za a ce to waye Shehu kaza? Wani baya ɗariƙa kaza, to me ɗariƙa? Amma sai su ma shaida su ce wani baya son annabi. Kuma shi sa kai a matsayinka na Ahlus Sunna za su ce ma sharri, su ce ka taɓa annabi, su kuma za su faɗi maganar da ta fita ka, amma ba annabi suka taɓa ba. Wannan wani wani na ƙarya, wai hatta abincin da zai ci annabi ne yake biya ya gaya mai cewa wai ga kalan abincin da zai ci. Wai yana bayanin nan, yana ganin annabi yana shigowa wurin da yake. Wato mutane ɗan raina hankali ne. Allah shi da tafi. Sai Allah ya ce da su: fadalikumullahu rabbukum alhaqqu famadha ba'da alhaqqi illa ad-dalal fa anna tusrafun. Wato wannan shine Allah Ubangijinku na gaskiya, ba wani abu bayan gaskiya sai bata. Fa anna tusrafun, ta yaya ake karkatar da ku? Ma'ana fa hadha alladhi ataraftum, wannan da kuka itirafi cewa shi yake wannan ayyukan, bi annahu fa'ilu dhalika kulla, cewa shi yake aikata dukkan wannan abubuwan da arziki sama da ƙasa da mallakar ji da gani da fitar da raye daga matacce da kuma matacce daga raye da gudanar da al'amura. To wannan da kuka yi itirafi kuka ce Allah ne, to huwa rabbukum, shine mahalicinku, wa ilahukumul haqq, kuma shine abun bautar ku na gaskiya, alladhi yastahiqqu an yufrada bil ibada, wanda shi kadai ne ya cancanci a kadaita shi da ibada, Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa duk wani haƙƙi kar ka yadda ka ba wa annabawa, in dai na Allah ne. In dai wannan haƙƙin Allah ne, nasa ne shi kadai, kar ka yadda ka raba kowane irin annabi a cikin haƙƙin shi. Allah a komai nasa shi kadai ne tallin tal. Mun gane? Yanzu bari muku misali kamar gaibi da ake magana. Rashin tauhidi ne ma yasa wani zai zo ya ce wane ya san gaibi. Rashin tauhidi. In ka san tauhidi, ba Allah ne al'alim ba?
Sifarsa ce ilimi shi kadai. Za ku iya mallakar wani abu da Allah naka sunan ya zama irin sunan irin na Allah. Misali, da Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, sai ce mai wa huwa samiul basir. Yace ba abin da ya so ya kama da Allah, shi Allah mai ji ne mai gani. Kai baka ji baka gani? Ya ce wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sa muku ji da gani. Kaga naka sunansa ji, na Allah sunansa ji, naka sunansa gani, na Allah sunansa gani, amma iri ɗaya ne? A'a, laysa kamithlihi shay'un. Dan za ka gane ba iri.